Barka da zuwa tashar tsakar gida. Za mu kawo muku gawo Ummi Zeezee, aka faɗa wa ahalinta. Zainab Idris ta bayyana sauran yaranta da ba a sani ba. A yayin da rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta fara bincike a daren jiya kan rasuwar da aka ce jarumar Kannywood Ummi Zeezee ta yi, wani mutum wanda ba a san kowaye ba ya faɗa wa ahalinta cewa gobe za su kai gawar ta gidansu a Kano yau kenan. A daren jiya ne dai labari ya bulle cewa fitacciyar jarumar ta mutu a gidan wata ƙawarta mai suna Kairat a Kaduna. An ga saƙo an wallafa a shafin Zizi na Instagram da sunan jarumar wai ta rasu a unguwar Sarki. Saƙon ya ba mutane mamaki, musamman da yake daga shafin jaruma aka turo shi, wanda hakan na nuni da cewa duk wanda ya turo saƙon to wayar Zizi na hannunsa. Cikin da mujallar fim ta yi a daren jiya, ta gano cewa wani wanda ke kiran kansa Speto Khalid ya faɗa wa iyalan jarumar cewa wai ya kama Kairat da mijinta kuma ya tsare su a wani ofishin 'yan sanda a Kaduna. Mutumin ya tabbatar da iyalan jarumar Zizi cewa ta rasu wai za su kai gawar ta Kano a gobe, wato yau kenan. Sai dai Khalid ya ki faɗa a wani ofishin 'yan sanda ake tsare da waɗanda aka kama. Sannan ya ki ba da lambar wayarsa ko lambar wayar Kairat ɗin. Ta wayar Zizi ake magana da shi lokacin da aka kira wayar data. Khalid ya bar kanwar Zizi wato Hasina dan Chana da sauran danginta cikin zulumi da damuwa. Ransu cike da tambayoyi, sun tsara wa sarautar Allah ido har zuwa yau domin su ga me zai biyo baya. Da mujallar fim ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna game da ikirarin da Khalid ya yi, sai yake su kan wannan magana bata iso gare su ba. Kakakin ASP Muhammad Jalige ya ce akwai tababa kan maganar da mutumin ya yi, domin ba haka 'yan sandan gaske ke yin aikinsu ba. Ya ce inda gaske ne to da nan da nan za a sanar da headquarter, domin ba a division ake handling case da ya shafi kisa ko mutuwa ba. Duk da haka ya ba da tabbacin cewa rundunar 'yan sandan za ta bincike al'amarin domin gano bakin zaren, kuma duk abin da ta gano za ta sanar ba tare da ɓata lokaci ba. A wani ɓangare kuma, mujallar fim ta tuntuɓi wata hukumar tsaro a Kaduna don jin abin da hukumar ta sani game da wannan al'amari. Hukumar ta karɓi lambar wayar Zizi a wajen wakilinmu, ta ce za ta bincika ta gani idan jaruman na cikin Kaduna. Bayan wani lokaci sai hukumar ta sanar da wakilinmu cewar binciken su ya nuna musu cewar wayar Zizi ba ta cikin jihar Kaduna, tana cikin sabon garin Kano. Ba mu ce mai wayar na da rai ko ba ta da rai ba, amma dai wayar ba ta cikin jihar Kaduna, in ji hukumar. Hausawa na cewa karewar musu hallara. A yau jaruma Hafsat Idris ta wallafa hotunan ragowar 'ya'yanta biyu da bata taɓa wallafa su a shafinta ba. Kamar da kuka sani, a kwanakin baya an yi ta mamakin jin cewa Khadija da ta aure 'yarta ce, kuma bayan ita ma akwai sauran biyu. To a yanzu dai Hafsat ta tabbatar da wannan batu. Da fara Hafsat ba ta wallafa hotunan sauran 'ya'yan nata. 'Yar autar Ramlat kawai take wallafawa, sai daga baya ta fara wallafa 'ya'yanta biyu, Muhammad Nafi'u da Ihsan. Sai a bikin Khadija ya bayyana ta. To a yanzu ta bayyana sauran mace da namijin da bata taɓa wallafawa ba. Inda 'ya'yanta suka cika shida cif, biyu maza huɗu mata. Da fatan Allah ya raya mata su ya albarkace su ya kuma shirye da su ta farkin addinin musulunci.
Come carry your baby go. Come and see my mother, my mother.